2024 miladiya. Muna tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin suratul Ra'd, kuma mun tsaya ne zuwa aya ta 13. Yau za mu ɗora zuwa abin da ya sauka in Allah ya. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. له دعوة الحق، والذين يدعون من دونه لا يستجيبون لهم بشيء إلا كباسط كفيه إلى الماء ليبلغ فاه وما هو ببالغه، وما دعاء الكافرين إلا في ضلال.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. له دعوة الحق، الذين يدعون من دونه لا يستجيبون لهم بشيء إلا كباسط كفيه إلى الماء ليبلغ فاه وما هو ببالغه، وما دعاء الكافرين إلا في ضلال. Allah madaukakin sarki ya ce, Allah shi ne wanda yake da da'awa ko kira na gaskiya, ko shi ne wanda ya cancanci kira na gaskiya. Walladina yad'una min dunihi, amma waɗanda marasa imani ke kiransu kuma bayan Allah ko ke bauta musu sun ajiye Allah a gefe, la yastajibuna lahum bi shay, ba za su amsa musu komai ba, illa ka basiti kaffai ila al-ma, sai dai kamar kwatankwacin wanda ya shimfiɗa hannunsa yana miƙawa zuwa ga ruwa, liyabluga fahu, wa yana nufin ruwan ya zo da kansa ya shiga bakinsa, amma ba zai taɓa shiga bakinsa. Kuma da ba a kafirin illa fi dalal, addu'ar kafirai ba kawai wanda sai dai a cikin baya. Allah madaukakin sarki yana magana akan cancantuwar Ubangiji da uluhiyya. Bayan ya yi magana akan cancanta sa da rububiyya. Huwa alladhi yuriikum al-barqa khawfan wa tama'a. Ayoyin da muka karanta a baya suna magana akan rububiyyar Allah. Ayoyin da za mu karanta a yau kuma suna magana akan uluhiyyar Allah. Rububiyya su ne ayoyin da suke nuna kaɗaituwar Allah akan ayyukansa waɗanda shi kaɗai ke yin su ba tare da wani ya taya shi ba. Tauhidin rububiyya shi ne tauhidin da wanda ya yi imani da wanda bai yi imani ba duk ya yarda da cewa Allah kaɗai ke yi. Ba wanda yake shakka cewa ba Allah ke halitta ba, ba wanda ke shakka cewa ba Allah ke kashewa ba, ba wanda ke shakka cewa ba Allah ne ke ba da arziki ba. Duk wannan kowa ya yarda. Wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaquluna khalaqahunna al-azizul alim. Wala in sa'altahum man khalaqahum la yaquluna Allah, fa anna yufakun. Idan ka tambaye su waye ya halicce su, za su ce Allah ne. Wa halicci sama da ƙasa, za su ce Allah ne. Duk abin da ka tambaye su, qul liman al-ardu wa man fiha in kuntum ta'lamun, sayaquluna lillah. In ka tambaye su ƙasa da abin da ke cikin ta yawa ya za su ce Allah. Yarda da wannan shi ne tauhidul rububiyya, shi ne ɓangare na biyu na yarda da Allah. Ɓangare na farko na yarda da Allah shi ne al-imanu bi wujudillah, yarda cewa akwai Allah. Wannan kusan kowa ya yarda da shi banda atheist, wanda su ba su yarda cewa akwai Allah. Su ne waɗanda suke cewa na mutu wa nahya wa ma yuhlikuna illa dahr. Wannan rayuwar kawai ƙarami da mutu, amma wani abin da zai haɗa kaka sai dai zamani kawai, abin da ya ƙare don haka ne. Wannan yan ƙalilan ne kuma ƙauyawan Allah ne. Su ne waɗanda su ma da Allah yana da ba. Saboda ya sani ba kawai ne. Saboda shi ya yi Allah ma wani ya Allah. Wani ma ya ce yana da Allah. Ya zaɓa. Ya da Allah. Kuma bai yi kuma Allah ya ce saboda ba a ganin sa. Ba a ganin sa. Ba a taɓa shi.
Mutum ya da hankali, ya yarda da ya yarda da, amma ina bai san inda yake ba, ina hankalin bai san inda yake ba, amma yadda akwai. To sai Allah ne kawai, mutum ba zai yarda cewa Allah yana nan ba. Haka wannan ƙauyanci ne a cikin kafirci. Shi ne al-imanu bi wujudillah, yarda cewa Allah yana nan. Na biyu shi ne al-imanu bi rububiyyatillah, yarda cewa Allah shi ne Rabb. Qul a'udhu bi rabbin nas, wato ubangijin mutane, bi rabbil falaq, ubangijin safiya, ubangijin komai ma, rabbuna wa rabbu kulli shay, ubangijin kuma ubangijin kowa da kowa. Yarda da wannan shi ne tauhidin rububiyya. Kaga ka samu mataki. Mataki na farko shine yarda cewa Allah yana nan. Mataki na biyu shine yarda cewa Allah shine Rabbu. Qul a'udhu bi rabbin nas, alhamdulillahi rabbil alamin. Yarda da Allah shine rabbul alamin, shine ubangijin halittu gaba ɗaya. Wannan shi ne tauhidin rububiyya. A jiya abin da muka karanta duka yana magana akan wannan. Amma a yau kuma sai a ƙara gaba. Duk da cewa a da can baya mun karanta tauhidul asma wa sifat a cikin Allahu ya'lamu ma tahmilu kullu unsa wa ma taghidu al-arham wa ma tazdad wa kullu shay'in 'indahu bi miqdar, alimul ghaibi wash shahadati al-kabirul muta'al, sawa'un minkum man asarra al-qawla wa man jahara. Duk wanda yana da cikin imani da siffofin Allah, imani da siffar Allah ta ilimin da ya san komi keke da keke, la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis sama. Wannan tauhidul asma'i was sifat shi da yarda da cewa Allah yana da sunaye tsarkaka masu daraja masu kyau waɗanda babu wani suna mai kyau da ban ƙaye irin su. Sannan kowane suna yana ƙunshe da siffofi, sannan kowane suna ya cika wajen kyau da kuma cika wajen kamala da fuskar siffofi. Akwai mutanen da suke da suna amma babu siffa a ciki. Akwai mutumin da kuma da yake da siffa amma babu suna a ciki. Amma Ubangiji Maɗaukakin Sarki dukkan sunayensa suna haɗe ne da siffofinsa. Yasa za a iya samun mutum a sa masa suna Muhammad Awwal. Menene Awwal? Na farko. Amma ta yi wa gidansu ba shi ne na fari. Kaga babu siffa. Ana iya samun mutum a ce masa Ali. Me Ali? Shi ne mai ɗaukaka, kuma ya zama makaskanci ne kuma sunansa Ali. Sai ku canza masa suna. Ana iya samun a sa mutum suna Basir. Me Basir? Mai gani. Sai ya zo makance, sai a ce a canza suna. Kaga ɗan adam yana iya ɗaukar sunan da ba sifa a ciki. Yana kunshe da sifa kuma sifa ta kamala. Ɗan adam yana iya kunshe da sifa amma sifarsa ta tawaya ce. Amma Ubangiji dukkan siffofinsa na kamala. Shi ne ma'ana ya'lamu ma tahmilu kullu unsa wa ma taghidu al-arham wa ma tazdad, kullu shay'in indahu bi miqdar, alimul ghaibi wash shahada. Allah Maɗaukakin Sarki da na koyi da na bayyane duk a wurin sa ne. Kaga sifa ce ta Allah ne, ba ka magana akan kana faɗan siffarsa ce cewa yana ji, yana gani, da wanda yake koye a cikin duhu, da wanda yake bayyane a haske, duk iri ɗaya da shi Allah yake ganin su. Kaga siffar ganin kenan. Sannan siffarsa ta ji, da wanda yake magana a cikin hayaniya, da wanda yake magana a asirce, da wanda yake magana a cikin zuciyarsa, duk Allah yana ji. Kaga wannan siffarsa ce ta ji. Ina fata ana fahimta. Wannan shine tauhidul asma'i was sifat. Dole ka tsarkake Allah, ka kuma kaɗaita shi a cikin siffofinsa da sunayensa, ka kuma kaɗaita shi a cikin rububiyarsa, ka kuma kaɗaita shi a cikin uluhiyya. Yau abin da muke karantawa shi ne kaɗaita shi a cikin uluhiyya, wato yarda da cewa Allah Maɗaukakin Sarki shi ne kaɗai ya cancanta a bauta masa. To shi yasa Allah ce lahu da'watul haqq. Allah shi ne mai kira wanda ya cancanci kira na gaskiya. Da'watul haqq bi ma'ana lahu huwa al-mustahiqu bi da'wati sidq ko bi da'wati sadiq. Kira na gaskiya ma'ana kamar yadda Ali ibn Abi Talib ya fassara shine da'watul tauhid. Allah shine wanda yake da da'awa ta tauhidi, ta kaɗaitawa. Shi kaɗai ne ya cancanta a kaɗaita shi, kuma wanda ya cancanta a bauta masa sai shi. Abdullahi ibn Abbas ya ce ma'anarta da'watu la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Da'awar shaidawa ba wanda ya cancanta a bauta masa sai Allah. Wannan shi ne ma'anar da'watul haqq.
Saboda alhaqqu shine la ilaha illallah. Wala yamliku alladhina yad'una min dunihi shafa'ata illa man shahida bil haqqi wa hum ya'lamun. Shahida bil haqq ma'ana shahida bi la ilaha illallah wa hum ya'lamun, kuma ya ka an kira sa. Don haka Allah madaukakin sarki ya ce lahu da'watul haqq. Allah shi ne ma'abocin kira na gaskiya. Walladina yad'una min dunihi, amma sauran waɗanda masu shirka ke kiran su koma bayan Allah, la yastajibuna lahum bi shay, ba sa amsa musu da komai. Duk wanda ya riƙi wani ya ce zai roƙe shi, zai bauta masa, to wannan ya ɓata. Wa man adallu mimman yad'u min dunillahi man la yastajibu lahu ila yawmil qiyamah wa hum an du'a'ihim ghafilun. Wa idha hushira an-nasu kanu lahum a'da'an wa kanu bi ibadatihim kafirin. Allah ce ba wanda ya fi ɓata a duniya kamar wanda ya ɗauki wani ƙato haka kawai ya ajiye shi, wani ya zo roƙo zai roƙa a wurinsa, shi zai bashi, ko ta wurinsa zai bi kafin Allah ya bashi. Babu shi wannan mutumin a duniya. Ba wanda Allah yake ganin kwarjininsa da tozalin idonsa wai Allah ba zai yi abin da yake so ba sai wancan, babu shi duk duniyar. Allah kaɗai shi ne wanda ya isa, ya ƙasaita, ya gawurta, fa'alun lima yurid, sai abin da yake so ya yi. Kuma ba wanda yake sa shi, la yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun. Shi ba wanda yake tambaye shi yasa kai, amma duk duniya sai ya tambaye kowa. Fala nas'alanna alladhina ursila ilayhim, mutanen duniya kam sai an tambaye su, wala nas'alanna al-mursalin, manzannin ma sai Allah ya tambaye su. Kowa yana ƙarƙashin Allah ne. Wannan shine ma'anar lahu da'watul haqq. Allah kaɗai shine wanda yake da kira da ta cancanta ta gaskiya. Walladhina yad'una min dunihi, waɗanda mutane ke bauta musu ko su roƙe su, suna neman gausu a wurinsu, suna neman taimako ko madadu a wurinsu, la yastajibuna lahum bi shay, ƙarya suke, ba za su taɓa iya amsa musu ba. Duk wanda kaga ana roƙonsa ba Allah ba, Allah ya ce sawa'un alaikum ad'awtumuhum am antum samitun, ko ku kira su ko ku shiru, duk aiki duk abu ɗaya ne. Duk wanda kaga ba Allah ba yana da rai, la yastajibuna lahum bi shay, ba za su iya amsa musu da komai ba. Wannan na kira ce fi siyakin nafi, don haka ko menene, ko min ƙarancin sa, ba za su iya ba. Alladhina tad'una min dunihi ma yamlikuna min qitmir in tad'uhum la yasma'u du'a'akum walau sami'u mastajabu lakum. In kun kira su ba sa ji saboda sun mutu, ko da suna da rai sun ji ma ba za su iya muku komai ba. Wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum, in aka ranar kiyama kuma su ce sun barranta da ku. Wala yunabbi'uka mithlu khabir. Jama'a, waɗannan ayoyi duka suna tabbatar da tauhidi ne na tsarkake Allah da kuma tabbatarwa da Allah haƙƙinsa na bauta. Kaji an ce da'wa, ad-da'watu shine al-ibada, kamar yadda muka karanta a cikin wancan aya, wa hum an du'aihim ghafilun, kuma wa idza hushira an-nasu kanu lahum a'da'a wa kanu bi ibadati. Kaga ad-da'watu ko addu'a shine al-ibada. Haka Allah ya gaya mana dangane da Annabi Ibrahim alaihi salam, wa a'tazilukum wa ma tad'una min dunillah wa ad'u rabbi asa alla akuna bi du'a'i rabbi shaqiya falamma i'tazalahum wa ma ya'buduna, sai bai ce yad'una min dunillahi ba, saboda addu'a huwa al-ibada. Don haka duk wanda ka roƙe shi ka ce kai mun kaza, ka bar Allah, ko kuma ka ce ina neman taimako a wurinka, ka kai mun wurin Allah, ko da ka sa Allah a ciki, amma sai ka ce shi wane shi zai maka ya kai ka wurin Allah, to da kai ake magana a cikin wannan aya, ba da wani a nesa ba, da kai ne. Duk wanda idan ya zo addu'a ba zai roƙi Allah kai tsaye ba, Allah ce fad'ullaha mukhlisina lahu dina. Idan kun zo yin addu'a ku roƙi Allah shi kadai ko ku tsarkake shi. Addini nan shi wannan addu'a ko addu'a shine dini din. Fad'ullaha mukhlisina, bai ce mukhlisina lahu du'a, sai ce mukhlisina lahu din, li'anna ad-din huwa du'a wa du'a huwa ad-din. Duk wanda zaka roƙa, ka roƙi Allah kawai. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da Abdullahi dan Abbas, Yace idza sa'alta fas'alillah, in zaka roƙa ka roƙi Allah, saboda Allah yana da komi, ba kuma wanda yake da komi sai Allah. Billah, in ka zo neman taimako ka nemi taimakon Allah shi kadai. Jama'a ana fahimta? Wannan tauhidin yana da muhimmanci sama da wancan tauhidin, saboda wannan tauhidin musulmi kadai suke yi, wancan tauhidin rububiyya musulmi ne kadai suke yi, har wanda ba musulmi ba, waya halitta? Zai ce Allah ne. Wa yake kisa? Zai ce Allah ne. Amma in ka ce a bauta wa Allah shi kadai, to nan ne inda za a raba gari. Don haka wannan tauhidin ya fi muhimmanci sama da wancan, domin wancan tauhidin ya sa kara da tauhidi amma baka zama musulmi ba, sai ka yarda da tauhidin uluhiyya ko tauhidul ilahiyya. Shi ne Allah ce la yastajibuna lahum bi shay, ba sa iya amsa musu da komi, illa ka basiti kaffaihi ila al-ma, sai dai kamar kwatankwacin mutumin da ya mika hannunsa zuwa ga ruwa, li yablugha fahu, domin ya sa ruwan ya zo bakinsa, amma huwa bi balighi, ruwan zai zo da kansa? Abdullahi dan Abbas ya ce ma'anar wannan shine kamar ka zo za ka sha ruwa ne. A Mujahid ibn Jabr ya ce kamar kai ne ka zo kana jin kishin ruwa, sai ka zo ka samu ruwa gashi can, sai ka miƙa hannunka, sai kana ruwa zo mana, kana ta magana ruwa. Akwai ran da za ka sha ruwa? Haka za ka bushe haka mutu a wurin. Duk wanda yake kiran wani ba Allah ba, kuma yana tsammanin wannan din zai bashi ko zai cece shi ko zai masa kaza, yana daidai da wanda ya haka akan zai sha ruwa. Gara ma wanda ya haka akan zai sha ruwa bai kai wannan hauka ba, saboda wannan abin da yake ba kafirci ba ne, wauta ne. Wancan kuma wauta ne da kafirci. An fahimta? Wasu daga cikin magabata suka ce ma'anarsa shine wato kamar mutum ne ya zo rijiya, sai hango ga ruwa a can, sai ba zai sa guga ba, sai na haka yana ɗebowa na haka. Shine basitu kafaihi ila alma wal ma'u ba'idun an yadihi, ruwan yana nesa, shi kuma sai na haka, sai na akwai ran da zai sha ruwa? Ba yanda zai sha ruwa har abada. Babu wata karama da za ta sa in kai haka ruwa ya zo da kansa, ƙarya ne. To shine Allah ya yake roƙon wani ba Allah ba, ko ya ce wani zai iya masa madadu ko gausu, ya sama masa abu a wurin Allah ba tare da Allah ne ba da lasisi wani cewa ga matsayin wannan. Kamar mutumin da yake nuna ruwa ne na son ruwa ya shiga baki, ba ba ko baligi, ba zai taba shiga bakinsa. Wa ma du'a'ul kafirina illa fi dalal. Addu'ar kafirai a cikin bata yake, ko sun yi addu'a aikin banza suke yi. Wannan ayar ta nuna duk wanda ya roƙi wani wanda ba Allah ba kafiri ne, saboda Allah ce ma du'a'ul kafirina. Da kuma ya ce lahu da'watul haqqi wal ladina yad'una min dunihi, abi faɗi bai faɗi ba. Yace wal ladina yad'una min dunihi, waɗanda suke kiran wasu ba Allah ba, bai ce musu kafirai ba. La yastajibuna lahum bi shay illa kabasiti kaffaihi ila al-ma'i liyablugha fa wa ma huwa, duk haka kaji sunan su za Allah ya ce wa ma du'a'ul kafirina. Addu'ar kafirai masu yin irin wannan roƙon da ba za su roƙi Allah ba sai su roƙi wani, illa fi dalal, a cikin bata yake. Ga Allah ya ce a gaba.
ولله يسجد من في السماوات ومن في الأرض. ولله يسجد من في السماوات ومن في الأرض.
Zara ne.
ولله يسجد من في السماوات والأرض. قل الله.
A
ولله يسجد من في السماوات والأرض طوعا وكرها وظلالهم بالغدو والآصال.
Allah ya yarda. Walillahi yasjudu man fi samawati wal ardi taw'an wa karhan wa dhilaluhum bil ghuduwi wal asal. Allah ya ce gare shi ne duk abin da ke cikin sama da abin da ke cikin ƙasa suke sujada taw'an, ko dai su yi suna so, wa karhan, ko su yi akan tilas ba sa so, amma dole sai sun yi. Wa zilaluhum, kuma gare shi ne inuwoyinsu suke masa sujada, bil guduwi, da safe, wal asal, da yammaci. Allah shine wanda ake bauta masa, ko kana so ko ba ka so sai ka bauta masa. Ba dai a duniyarsa kake ba, shakar iska da kake yi ma kawai bauta kake masa. In ka isa ka ce tun da kai.
Gani za ka iya rayuwa? To Allah ya ɗora mutane akan kowa sai ya bauta masa. Shi yasa idan kana son zaman lafiya, ka bauta masa ɗau'an kana so. In baka bauta masa ɗau'an ba, za ka bauta masa karhan. Kuma wanda ya bauta masa ɗau'an, sai ya je bautar ta masa amfani ya samu lada. Wanda ya bauta masa karhan, ya gama bautar kuma ya yi aikin banza. Wa zilaluhum bil ghuduwi wal asal. In kana so ka ga misali, shine ka dubi inuwoyin mutane da safiya da maraice. Wanda ya fito da safe, idan rana ta fito ta gabas, inuwarsa kuma tana ta ina? Tana ta yamma. Idan kuma ranar ta je ta yamma, inuwarsa kuma tana ta ina? To shi an ce ya sujada ya ƙi yayi, amma in ya fito kuma dole inuwarsa ita kuma ta yi. Kuma babu wata halitta ta Allah, wa ma min dabbatin fil ardi, da inuwar ta inda ta fito. In kuma ka ce ba ka so, to ka zauna kar ka fito. In dai za ka fito, to dole ka ne sai ka yi wa Allah sujada, ko kana so ko ba ka so. Wannan shine al'ibadatul kauniyya. Akwai kuma al'ibadatul shar'iyya, bautar Allah ta kauni. Ba da wani amfani gare ka wajen samun lada, amma dole ka sai ka yi. Shi yasa Allah ya fi ƙarfin ɗan adam. In ka ga dama ka yi imani, in ka ga dama kar ka yi imani, in ka ga dama ka ce baka yarda da Allah ba. In ya ce kana jin yunwa, ka ce kai kar ka jin yunwa. In ya sa ka fara jin ƙishin ruwa, ka fasa, ka ce kai ba za ka ji ƙishin ruwa ba. In kana buƙatar shaƙar iska, ka ƙi shaƙa, ka ce kai ba za ka. Wannan duk abin da kake, kana bautawa Allah ne a cikin kauni. Haka zai sa ka ji yunwa, haka zai sa ka yi rashin lafiya, haka zai sa ka kuma ka ji gajiya, ka ji bacci. Wayannan abubuwa duka na natural calls ko calls of nature, haka yake kama kowa ba tare da bambanci ba. To wannan shine ibada da kowa yake yi wa Allah na kauni. Ibada da kowa yake yi, waɗansu suke wa Allah na shari'a, shine Allah ya ce ka yi sallah, ka yi azumi, ka yi kaza, ka yi kaza, kar ka yi kaza, sai ka yi biyayya. Wannan shine al'ibadatu shar'iyya. To waɗanda ke da imani kaɗai su suke walillahi yasjudu man fis samawati wal ardi taw'an. Su suna yi ne akan son rai, akan da'a da biyayya da gamsuwa. Wa karhan, sauran kuma suna yi ne akan ba sa so, kuma dole su su yi. Ran da Allah ya ce za ka mutu, ka ce a kai ba za ka mutu ba yau. Zai yiwu? Waɗanda za a haifo ka, ka ce kai a jira, kana da sauran tsare-tsaren ka, ya kan gama sai duniyar ta yi kyau kafin ka fito. Ko ka yi deciding wa Allah cewa kai ba za ka fito ba, karfa samu kai dole sai a yi ka bature, in ba ka ba za ka yi zanga-zanga ka koma. Akwai wanda ya sai wannan? Don haka kowa yana fudu'i ga Allah akan yadda Allah ya ga dama yake gudanar da duniyar nan. Ko kaso in ya ce ka yi shari'arsa ka ƙi ka yi, oho, shari'arsa ta kauni dai dole ka kana rayuwa a kanta, kuma ba wanda ya isa ya kauce mata. Shine ma'anar taw'an wa karhan. Wa zilaluhum, da kuma inuwoyinsu, bil ghuduwi wal asal. Al ghudu shine ma baina as-subhi ila muntasafin nahar, tun daga safe zuwa rana ta kai tsakiya. Al asal kuma shine ma baina salatul asr ila ghurubi shams, daga safiya zuwa rana shine al ghudu, daga yamma zuwa faduwar rana shine al asal. An fahimta ko? Na'am, me a gaba?
قل من رب السماوات والأرض قل الله.
Na'am.
قل أفاتخذتموهم من دونه أولياء.
Qul.
قل من رب السماوات والأرض قل الله. قل أفاتخذتموهم
قل من رب السماوات والأرض قل الله.
قل من رب السماوات والأرض قل الله. قل أفاتخذتموهم
قل أفاتخذتم من دونه
قل أفاتخذتم من دونه أولياء لا يملكون لأنفسهم نفعا ولا ضرا. قل هل يستوي الأعمى والبصير أم هل تستوي الظلمات والنور؟ أم جعلوا لله شركاء خلقوا كخلقه فتشابه الخلق عليهم؟ قل الله خالق كل شيء وهو الواحد القهار. أنزل من السماء ماء فسالت أودية بقدرها فاحتمل السيل زبدا رابيا ومما يوقدون عليه في النار ابتغاء حلية أو متاع زبد مثله. كذلك يضرب الله الحق والباطل، فأما الزبد فيذهب جفاء وأما ما ينفع الناس فيمكث في الأرض. كذلك يضرب الله الأمثال.
Allah ya Allah madaukakin sarki ya ce kul man rabbus samawati wal ardi qul lillah qul afattakhadhtum min dunihi awliya la yamlikuna li anfusihim naf'an wala darra qul hal yastawi al-a'ma wal basir am hal tastawi adh-dhulumatu wan nur am ja'alu lillahi shuraka khalaqu ka khalqihi fatashabaha al-khalqu alayhim qul illahu khaliqu kulli shay wa huwa al-wahid al-qahhar. Allah madaukakin sarki ya ce ka tambaye su, ka ce da su man rabbus samawati wal ard, wane ne ubangijin samai da ƙasa? Amman yamliku sam'a wal absar, haka ne? Qul man rabbus samawati wal ardi qul la. Ka ce da su Allah ne. Su ma in ka tambaye su za su ce Allah ne. Fa hum yuqirruna bi annahu la khaliqa lis samawati wal ardi illa Allah wala rabba lis samawati wal ardi illa Allah. Ba ubangijin samai da ƙasa sai Allah. In ka tambaye su za su ce Allah. Qul la. Qul afattakhadhtum min dunihi awliya. To tambaye su kace da su yanzu to sai kuka riki koma bayan Allah kuma waɗansu majibintan al'amari, waɗansu masoya, la yamlikuna li anfusihim naf'an wala darra, waɗanda ba sa mallakar wa kawunansu amfani da cuta, su kansu ba sa iya sama wa kansu amfani sai sun jira Allah ya ba su, ba sa iya samar wa kansu wata cuta ko kuma su tunkuɗe wa kansu wata cuta sai sun jira su, su ma ba su iya yi wa kansu ba. Kul hal yastawi al-a'ma wal basir, kace da su to shin da makaho da mai gani za su zama iri ɗaya? Am hal tastawi dhulumatu wan nur, ko za a iya daidaita duhu da haske su zama iri ɗaya? Am ja'alu lillahi shuraka khalaqu ka khalqihi, ko kuma sun sanya wa Allah waɗansu abokan tarayya ne waɗanda su ɗin ma sun yi halitta irin ta Allah. Ka tashabaha al-khalqu alaihim, sai ya zama idan suka duba su suna ganin halittun suna musu kamanceceniya, ga irin na Allah ga irin na wani, haka suke gani a duniya ba haka ne. Qul Allahu khaliqu kulli shay, kace da su Allah shine mahaliccin komai, wa huwa al-wahid, Allah shine ubangiji ɗaya wanda ya cancanta a bauta masa, al-qahhar, kuma shine mai rinjaye da ke cin galaba akan komai. Wannan ayar ita ma tana ƙara tabbatar da tauhidin uluhiyya da yadda muka fara faɗa. Amma kuma tana ginawa akan imanin da suka yi da tauhidin rububiyya. Kul man rabbus samawati wal ardi qul lillah. Kace da su wane ne ubangijin sammai da ƙasa? Za su ce Allah. Zaka qul lillah kama yuqirruna bi annahu huwa Allah. Kai ma ka ce Allah ne, su ma za su ce Allah. Kun to tambaye suka ce musu to ya za ku yi imani da rububiyya ko ku bar uluhiyya? Kul afattakhadtum min dunihi, to yanzu shi ubangiji da kuka ce shi ne halicci sama da ƙasa, to me yasa za ku bar shi kuma ku riki waɗansu? Kamar yadda mushrikai na Makka suka riki gumaka suna cewa ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa. Ba kuma yasa kuke bauta musu ba sai dan su kusantar da mu zuwa ga Allah. To duk wanda ya irin wannan ya yi irin nasu. Duk wanda ya riƙe wani, shi ma ya riƙe gunkin ne, ko ya riƙe wani ɗan adam, ko ya riƙe wani mala'ika, ko ya riƙe wata dabba,
Ko ya nufi ko ma menene, sai na gani wannan shine wanda zai zama majibincin al'amarinsa, wanda zai sa ya zama ɗan gata a wurin Allah. Shi da kansa ba zai iya zuwa ba, shi ƙazami ne, sai su wane ne an bi ta hanyar su a je wurin Allah. Allah ce Allah shi ya naɗa su, Allah ne ya naɗa su. Auliya la yamlikuna li anfusihim naf'an wala darra. Inda akwai wani mutum irin wannan, to da zai zama a nan duniyar shi yake yi wa kansa, baya jira Allah ya masa. To sai a ce eh, ga wannan yana da power, mu riƙa bi ta wurin sa ya je wajen Allah. Amma tun da duk duniya ba wanda yake mallakar amfani da cuta sai Allah. Ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haka ya ce, "Qul la amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha Allah." Kace ni ma ba na mallaka wa kaina amfani da cuta sai abin da Allah ya ga dama. To tunda sai abin da Allah ya ga dama a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ballan kana wani an ce manzon Allah ai kuma ya koma baya ko shi waye. Don haka laifi ne na kafirci, ko laifi ne dace da irin laifin kafirai, riƙe wani koma bayan Allah a ɗauka wannan yana da gata a wurin Allah, shi zai kai ka wurin Allah. Haka kafirai da suke yi. Su ma kafiran Makka da ba wai suna bauta wa gumakan ne sun manta da Allah ba, a'a, akwai Allah, amma shi Allah waɗannan su za su kai masu bauta zuwa wurin Allah. To kaga waɗanda suke yin shirka a yanzu su ma irin haka suke yi. قل أفاتخذتم من دونه أولياء لا يملكون لأنفسهم نفعا ولا ضرا قل هل يستوي الأعمى والبصير. Kace to yanzu da wanda yake da imani da mara imani za su zama iri ɗaya? Da kai da ka riƙe Allah kaɗai, in ka zo bauta masa shi kaɗai kake kira, kuma baka dogara ga kowa ba sai Allah. Kuma idan kana cikin matsala ka roƙi Allah, idan kana cikin daɗi ka roƙi Allah, kai ba kowa da ka riƙe sai Allah. To da makaho da mai gani iri ɗaya ne? Za ka kai ma mai imani da tauhidi da wanda yake shirka ba ka taɓa zama iri ɗaya. Shine al'a'ma wal basir. Wannan suka ce al'a'ma wal basir bayna Allah azza wa jalla wa shuraka, su waɗanda ake bauta musu. Allah ya ce alahum arjulun yamshuna biha am lahum aydin yabtashuna biha am lahum a'yunun yubsiruna biha. Kaga ba sa gani da idan su. Allah madaukakin sarki kuma huwa samiul basir. Sai ce kul hal yastawi al-a'ma wal basir, da makaho da baya gani shine gunki, da kuma ubangijin da yake ji wa huwa samiul basir, za su zama iri ɗaya? La yastawi. Qul hal yastawi al-a'ma wal basir am hal tastawi adh-dhulumatu wan nur. Shin da haske da duhu iri ɗaya ne? Da imani da kafirci iri ɗaya ne? Imani shi ne haske, kafirci shi ne duhu. Allah ya aiko annabawa, ya saukar da littattafai saboda yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur, don a fitar da mutane daga duhu zuwa haske. Haka duhun shi ne kafirci, hasken shi ne imani. To Allah ya ce kamar yadda duhu da haske ba iri ɗaya ba ne. Yanzu muna cikin hasken nan a kashe wuta kyam, ka daina ganin kowa, sannan daga a kunna haske ka riƙa gani, iri ɗaya ko hasken ba iri ɗaya ba? To Allah ya ce kamar haka ne kafirci da imani, kamar haka ne tauhidi da shirka. Am hal tastawi dhulumatu wan nur. A baya qul hal yastawi al-a'ma wal, ya ce yastawi, nan kuma ya ce am tastawi. To ne ita ce qira'ar jumhur, amma da qira'ar Hamza al-Kufi da qira'ar Kisa'i da kuma riwayar wato Shuba an Hafs an Asim, duk suna karanta shi ma yastawi ba tastawi. Kun gane? Am hal tastawi dhulumatu wan nur, sai ce am hal yastawi dhulumatu wan nur, kamar da da duka ana ta cewa yastawi yastawi. Am ja'alu lillahi shuraka khalaqu ka khalqihi, ko dai su sun sanya wa Allah abokan tarayya ne? Tun dai abokan tarayya suka yi da har suka samu wannan matsayi. Duk wanda zaka ana kururuta shi irin haka, ko a cikin annabawa, ko a cikin malamai, ko a cikin waliyai, ko a cikin mala'iku, ko kuma ‘yan Hindu da suke ɗaukar cikin dabbobi su ɗauki saniya, ko kuma masu sassaƙa gunki, duk waɗannan, shin akwai wani ne da aka ɗauka wanda khalaqu ka khalqihi, su ma sun yi halitta? Sai ya zama suna ganin wannan, suna ganin akwai kamanceceniya tsakanin halittar Allah da nasu, balle har su ba su matsayin Allah. Kullu lahu khaliqu kulli shay, kace da su, su ma sun sani Allah shine mai halitta gaba ɗaya, ba wanda ya halitta sai Allah. Wa huwa al-wahidul qahhar, Allah madaukakin sarki shine ɗaya ɗaya Ubangiji, sannan kuma shine al-qahhar, ay al-ghalib fi jami'i umurihi, wanda yake Yake cin nasara, yake kuma fin ƙarfin kowa. Wallahu ghalibun ala amrihi walakinna aktsara an-nas la ya'lamun. Shine ma'anar al-qahhar. Allah mai rinjaye, duk abin da Allah yake so nasa ne a sama, ko na waye ne kuma nasa a ƙasa yake. To sai Allah ce anzala minas sama'i ma'an fasalat awdiyatun biqadariha fahtamala saylu zabadan rabi'a wa mimma yuqiduna alayhi fin nar ibtigha'a hilyatin aw mata'in zabadun mithlu kadhalika yadribu Allahu al-haqqa wal batil fa amma az-zabadu fayadhhabu jufaa'a wa amma ma yanfa'u an-nasa fayamkuthu fil ard kadhalika yadribu Allahu al-amthal. Anzala minas sama'i ma'an, Allah shine wanda ya saukar da ruwa daga sama. Fasalat awdiyatun biqadariha, sai ga magudanun ruwa suna ta gudu da ruwan saman da ya zuba, biqadariha, gurgudun girman magudanar ruwan, gurgudun yawan ruwan da za ta ɗiba. Fahtamala sailu zabadan rabi'a, shi ruwan da yake gudu sai kaga ya ɗebo kumfa a sama. Haka ne, in aka yi ruwa sosai, mamakon ruwa, ba za ga ruwa a cikin lambatu da cikin drainage da kuma cikin rafuka da kuma cikin koguna, za ga sun cika, sai ka ga har da kumfa a sama ba. Fa amma zabadu fa yadhhabu jufa'a, fahtamala as-saylu zabadan rabi'a wa mimma yuqiduna alayhi fi an-nar ibtigha'a hilya. Haka kuma abin da mutane narkawa da wuta saboda su cire masa dattin ƙarfe wanda ake, sannan in ana ƙira kuma sai an sanya ƙarfe a cikin wuta, in yana da datti sai ga ya sa kumfa-kumfa, bawa-bawa yana tashi. Haka ne, sai a zo da ke ƙarfen, sai ka daina ganin wannan bawo-bawo, sai zama saura ƙarfen. Tama, baƙin ƙarfe kenan, da sauran abin da duk ake cire kayan kwalliya da shi kamar zinari, ƙonawa ake a cikin wuta, sai a cire datti-dattin, daga baya sai a bar shi abu mai amfani. Haka ne. Wa mimma yuqiduna alaihi fin nar, abin da suke ƙonawa a cikin wutan nan, ibtigha hilya, saboda neman a ciro kayan ado, au mata'in, ko kuma sauran kayan amfani na kere-kere, zabadun mithlu, shi ma yana da datti a samansa. Fa amma zabadu fa yadhhabu jufa'a, da jikin ruwan wancan da jikin wannan ƙarfen, dattin da wannan kumfan sai ga ya tafi a banza, sai ka ga ya tafi haka kawai, ka daina ganin sa. Wa abu mai amfani da ya rage na ruwan ko na ƙarfe abu shi ne yake raguwa a bayan ƙasa, sauran kuma duk ya tafi, dattin baka gan shi. Allah ce kamar irin haka ne Allah yake buga misalai. Ku nutsu da kyau don ku baya son asalin ruwan. In ya zo yana ta sa abu, yana ta ɗibar kumfan, kumfan zai zauna? Duk kumfa za ta zo ta faffashe, sai ta bi iska, sai zama sauran ruwan wancan shi ne mai amfani. Haka idan ka zo ana gasa tama ko ƙarfe, baƙin ƙarfe, ka je maƙera ko kuma duk inda ake ƙera ƙarfe, sai aka je ana sawa irin wannan datti da tsatsar ƙarfe ɗin, in ya zo ba kana gani na ba yana ɗaɗɗayewa a sama ba, wannan sai ka ce kai wannan ɗin kake so ba ƙarfen ba. To kamar haka ne duk wanda ya riƙe wani kuma bayan Allah, kamar wanda ya ɗebi kumfa ne ya bar asalin ruwan. Kamar wanda ya zo ana ƙoƙarin tace zinari, sai ce in an tace a bashi dattin. Dattin kuma ba zama zai yi ba, yadda jufa'a, ƙarshe ma za ka neme shi ka rasa. Wa amma ma yanfa'un nas, wanda zai amfani mutane shi yake rage ba. Zinarin kawai zaka zo ka gani. Kamar yadda a ruwa ma, idan ruwa ya zo ya gama gudunsa, duk zaka zo ka daina ganin wannan kumfan, ina yake? Ya bi iska ya tafi. To kamar yadda a da can ne Allah ce wa du'a'ul kafirina illa fi dalal, addu'ar da suke a cikin bata take, roƙon da suke wa waɗanda ba Allah ba a cikin bata. Idan ka ga wani yana roƙon wani ba Allah ba, ko yana dogaro ga wani ba Allah ba, ko yana neman madadi ko ne kuma yana neman ɗiba kumfa ya bar ruwan. Kamar wanda ya ga ana zuwa zugi ne, sai yana ce shi yana neman dattin ƙarfen, shi ba ƙarfen yake nema ba. Kuna fahimta? To shine ma'anar wato fasalat awdiyatun bi qadariha fahtamala as-saylu zabadan rabiya wa mimma yuqiduna alayhi fi an-nar ibtigha'a hilyatin aw mata'in zabadun mithlu kadhalika yadribu Allahu al-haqqa wal batil. Allah ce kamar wannan ne kake gane misalin gaskiya da ƙarya.
Kamar haka ne kake gane misalin lahu da'watul haqq. Allah yana da kira zuwa ga gaskiya. Wallazina yad'una min dunihi la yastajibuna lahum bi shay. Su kuma waɗancan ba sa iya amsa komai, shine al-batil. Kadhalika yadribu Allahu al-haqqa wal batil. Fa amma az-zabadu fayadhhabu jufaa'a. Shi kumfan haka zai tafi ya bi iska. Wa amma ma yanfa'un nas, abinda zai amfani mutane na daga ruwan ko na daga ƙarfen ko na daga kayan ado, shi ne wanda zai zauna ya rage mutane su ta amfana da shi. Fa yankusu fil ardi kadhalika yadribu Allahu al-amsal. Kamar haka ne Allah yake buga misali, amma sai wanda yake da hankali yake iya ganewa. Wa tilka al-amsal nadribuha lin-nas wa ma ya'qiluha illa al-alimun. Ba kowa ke gane misalan Allah ba sai waɗanda suke da ilimi, ilimi irin na basira na ganewa. Wanda duk Allah bai bashi basirar da zai gane wannan ba, wallahi sai kaga ana ta faɗa amma yana gani cewa duk abin da ake faɗa shi ne. Wanda duk Allah bai nufe shi da shiriya ba, sai ga wannan magana da ake ana ta habaici, ana zagin wani, ko ba yarda su ba, su ba za su yarda ba. Yanzu duk abin da mutum ya yi, don Allah menene laifi akan a ce duk ku taru a bar kowa a riƙe Allah shi kaɗai? Duk matsayin da wani mutum ya zama a duniya, in dai ba annabi ba ne, kai ma in kai ƙoƙari za ka iya zama ko shi waye ne. Wallahi ba wani mutum da Allah ya naɗa shi ya ce yanzu shi ne wane, in kuka bi shi za ku samu tsira, babu shi. Annabawa ne kaɗai Allah ya ce wa yawma yunadihim fa yaqulu ma za ajabtumul mursalin. Su ne kaɗai Allah zai ce me yasa ba ku bi su ba. Duk sauran mutane a duniya in ba annaba ba, ba wanda za a tambaye ka me yasa baka bi su ba. Ku yi watsi da su gaba ɗaya, ku riƙe Allah shi kaɗai. Duk matsayin wani da kake gani ya kai wane ne, ya kai wane ne, shi ma da almajiri ne irin ka, da kaɗan da kaɗan ya fara tara mutane, ya ci kasuwa, shi kenan aka zo duk an ɗauka cewa shi ne komi. Duk ba haka ba ne. Allah duk ba Allah kaɗai shi ne mai iko, wa huwa al-wahid, shi kaɗai ne al-qahhar, shi kaɗai ne fi ƙarfin kowa. A cikin waɗannan ayoyi akwai fa'idoji da yawa. Lahu da'watul haqqi yana nuna Allah Maɗaukakin sarki shine mai kira na gaskiya. Allah ne kaɗai wanda in ka kira shi ka kira gaskiya. Duk wanda bai kira Allah bai kama dahir. Amma duk wanda ya kira Allah ya kama dahir, sawa'un Allah ya karɓa ko Allah bai karɓa ba dai bai yi asara. Amma wanda ya kira wani ya kira aikin banza. Saboda Allah shine al-haqqu, zalika bi anna Allah huwa al-haqq wa lahu da'watul haqq. Kuma duk abin da Allah ya saukar, ya saukar da gaskiya. Zalika bi anna Allah nazzala al-kitaba bil haqq. Zaka ka bi Allah shine gaske, kuma duk wanda ka bi ba Allah ba. Wallazina yad'una min dunihi la yastajibuna lahum bi shay. Da Allah yake cewa waɗanda suke kira koma bayan Allah ba za su amsa musu da komi ba. Wannan fa na kira ce fi siyaqin nafi allati tufidu al-umum. Idan ka ce a duniya akwai wanda in ka roƙe shi zai iya amfanar da kai, to ka kafirta da wannan ayar. Duk duniyar nan ba wani mutum ko guda ɗaya da yake da gizo a gaban Allah da Allah ya ware wani abu sai ce gashi kai masu neman abu kaza su zo ta wurinka za su aka iya ba su. Allah ya ce duk duniya bai taɓa ba da makullansa na bayar da abubuwan karɓar buƙatar mai buƙata ba sai Allah kaɗai. Amman yujibul mutarra idza da'a wa yakshifu su wa yaj'alukum khulafa al-ard a ilahum ma Allah. Akwai wani tare da Allah? Babu shi. Qalilan ma tadhakkaru, sai dai kaɗan ne kuke wa askuwa. Ba wani mutum a duniyar nan ko shi ko wane ne shi da idan aka zo roƙo za a roƙe shi kuma Allah ya ɗan ɗiba masa, yana da vacancy, shi in ya zo shi in ya amsa za a iya karɓa, babu shi. Saboda wannan aya. An fahimta? الذين يدعون من دونه لا يستجيبون لهم بشيء إلا كباسط كفيه إلى الماء ليبلغ فاه وما هو ببالغه. Wannan babban misali ne da yake nuna balagar Alƙur'ani akan ayi misalin abin da ka san har abada ba zai taɓa canzawa. Ɗabi'a ce, laws of nature ne na ɗan adam, ba zai taɓa canzawa ba. Ba yadda za a yi ruwa a damƙe shi haka, ka sa hannunka ka kama, ba za ka iya damƙa ba ka sha, sai dai ka tara haka. Amma ka ce za ka kamo ka sha ne, ba za ka taɓa sha ba. Dole ba shi ba ban kama ba, haka yayi zai sha. Yanzu duk mutumin da aka ajiye ruwa a gabansa sai ya zama yana da matsalar hannunsa a miƙe ke haka, a shimfiɗe ke, ba su tukaffai, sannan kuma ba zai iya sunkuyawa ba, shi dole sai dai ɗebo da hannu, amma hannun a haka yake.
Kuma bai da wani abin da zai ɗeba da shi. Kana jin har abada zai taɓa shan ruwa? Sai dai mutu a gaban ruwan, sai dai riƙa tsoma hannunsa a cikin ruwa, amma ba zai taɓa sha ba. Yana da matsala a baya, ba zai iya sunkuyawa ba. Yana da matsala a hannu, ba zai iya dunkule hannun ya ɗiba ba. Amma basitu kaffaihi zai haka ya sa a cikin ruwan, ya haka ya dai tarasa, kaga ba zai taɓa shan ruwa ba. To balle wanda liyabluga fahu, yana so daga can ne ruwan ya zo ya shiga. Wa ma huwa bibalighi, duk duniya ba wanda ya isa yi wannan. Kuma wannan yana nuna mana cewa ko da wani, wasu suna gani yana da wasu supernatural powers, zai iya yin kaza, zai iya, ku gwada, ya ce ya miƙa hannunsa haka, a ce ya sa ruwa ya shiga bakinsa, wa ma huwa bibalighi, ba wanda zai yi haka a duniya, sai dai in zai tsafi da dodorido, ya yi rufa ido, amma ba wani mutum a duniya ko duk walittakarsa, basitu kaffaihi ila al-ma'i liyabluga fahu wa ma huwa bibalighi. In ka ce akwai, ko ka ƙaryata Alƙur'ani. To mutumin da ruwa ma ba zai iya ce ruwa ya zo ya shiga bakinsa ba, sai kai ne ka ce zai ɗauke ka ya kai ka wurin Allah ya ce a maka kaza. Mutane suna ta bin 'yan damfara kawai. Illa ka basiti kaffaihi ila al-ma'i liyablugha fahu wa ma huwa bibalighi wa ma du'a'ul kafirina illa fi dalal. Duk addu'ar da kafirai suke su roki wani ba Allah ba, a cikin bata suke yi. Saboda duk wanda ka roƙa ba Allah ba, ba zai iya amsa maka ba, kuma kai ka ɓata lokacin ka kai. Shi yasa ko an je lahira za su sake suna ta roƙon mala'iku, don su sun saba ba Allah suke roƙo ba. Sai su ce, "Ya Maliku liyaqdi alaina rabbuk." Za su ce li khazanati jahannama ud'u rabbakum yukhaffif 'anna yawman min al'adab. Sai ce, "Fad'u, ku roƙa mana, wa ma du'a'ul kafirina illa fi dalal." Ai kun san addu'ar ku ta banza ce tun a dace har a lahira ma. Shi yasa sai a ƙarshe sai su ce za su roƙi Allah, "Rabbana akhrijna minha fa in udna fa inna zalimun." Allah ce, "Ikhsa'u fiha," ku rufe min baki. Wala tukallimun, kar ku sake min magana. Shikenan. Da kun san, da ba ku san Allah ba, sai yanzu ne kuka san Allah. Duk wanda yake so ya riƙe Allah, ya riƙe shi tun a nan. Kar a je ranar lahira ya gane cewa duk waɗanda yake kiransu kuwa ba Allah da duk sun gudu sun bar su. Istabarra alladhina tubi'u min alladhina taba'u wa ra'aw al'adab wa taqatta'at bihim al-asbab. Duk wasu hanyoyi nasu na alaƙa tsakaninsu duk ya yanke. To wannan shine la yastajibuna lahum bi shay'in illa kabasiti kaffayhi ila al-ma'i liyablugha fahu wa ma huwa bibalighi wa ma du'a'ul kafirina illa fi dalal. Walillahi yasjudu man fi samawati wal ardi taw'an wa karhan. Duk wanda yake cikin sama da ƙasa yana yi wa Allah sujada. Wannan ayar tana nuna mana kowa a duniya yana yi wa Allah sujada. Sai dai kana gani ko baka gani, kana ji ko baka ji. Kamar yadda Allah ya ce, "Wa in min shay'in illa tusabbihu lahu as-samawati as-sab'u wal ard wa man fihin." Da sammai bakwai da ƙasa bakwai da abin da ke cikin su duk suna yi wa Allah tasbihi. Wa in min shay'in, ay wa ma min shay'in, kowane abu a duniya da ka gani, illa yusabbihu bihamdihi, yana yi wa Allah tasbihi. Walakin la tafqahuna tasbihahum, sai dai ba kwa gane tasbihin su. Ko me a duniya yana yi wa Allah tasbihi. Yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fil ard. Kafirai ma suna yi wa Allah tasbihi, suna numfashi su ta cirewa. In ka isa, in ba za ka yi wa Allah tasbihi, ka daina. Dole ka Allah ya dora ka akan wani tsari, kuma dole ka rayu akan wannan tsari. To gara ma kai tau'an a madadin karha. Wa dhilaluhum bil ghuduwwi wal asal, sannan inuwoyinsu suna yin wa Allah sujada da rana, da safe da kuma maraice. قل من رب السماوات والأرض؟ قل الله. قل أفاتخذتم من دونه أولياء لا يملكون لأنفسهم نفعا ولا ضرا. Wannan ya nuna cewa mutum baya iya mallaka wa kansa komi, ballantana ya mallaka wa wani wani abu. Allah Maɗaukakin sarki ya ce duk abin da ya shafi amfani ko cuta a duniyan nan yana hannun Allah ne kaɗai. La yamlikuna li anfusihim. Fa min babi aula alla yamliku li ghayrihim naf'an wala darra. قل هل يستوي الأعمى والبصير أم هل تستوي الظلمات والنور. Wannan ita ce ayar da Allah ya jera har abubuwa guda uku inda yake kawo zawatul adad, abin da yake kishiyar da kishiya da juna. Kamar da muka yi magana a cikin muƙaddimar wannan sura, cewa wannan sura tana nuna yadda abubuwa guda biyu kishiyoyin juna suke iya haɗuwa lokaci ɗaya. Rayuwar ɗan adam ba ta taɓa rayuwa sai an haɗa positive da negative a wuri guda.
Kuma duk wani abin da kake so ka yi, haka ne Allah ya yi shi. Shi yasa Allah ya yi abubuwa guda biyu. Wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn. Komai abubuwa biyu ne, da positive da negative. Shi yasa kai ma a jikinka zaka galibin jikinka abubuwa guda biyu ne, da nan gefen da nan gefen. Alam naj'al lahu aynayn wa lisanan wa shafatayn wa hadaynahu an-najdayn. Don haka Allah madaukakin sarki ya ce ba za su iya haɗuwa ba guda biyu, da makaho da mai gani. Wa ma yastawi al-a'ma wal basir wala dhulumatu wala an-nur wala dhill wala al-harur wa ma yastawi al-ahya'u wala al-amwat. Inna Allaha yusmi'u man yasha wa ma anta bimusmi'in man fil qubur. Akwai sauran fa'idodi amma lokaci ya ƙure, don haka nan za mu tsaya. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Kuskure, Allah ya gafarta mana. Allah ya sa mu rayu akan tauhidi da tsarkake Allah. Allah Ubangiji kuma ya sa mu rayu kuma mu mutu akan wannan, muna masu tsarkake Allah a cikin bauta ba tare da kiran kowa ko bayan Allah. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.